Yau muna son za mu ci gaba da yin sauran forms ɗin nan da nuna waɗansu daga cikin abubuwan da suka shafi abubuwan da suka dace mu ƙara sani na game da forms. Idan ba a manta ba, mun yi login codes ɗinmu, mun rubuta login codes ɗinmu da muke buƙatar su domin ya ba mu dama mu iya shiga. Misali, kamar yanzu nan mun ce Salisu ne, muka ce 123456, mu ce sign in, gashi ya ba mu dama ya shigo da mu cikin dashboard. Wannan ba shi ba ne yadda muke son za mu yi dashboard ɗinmu. Kamar yadda da yawa daga cikin ku suka sani cewa shi asalin dashboard ɗinmu muna son za mu yi shi haka ne. Amma afuwa, ina son in nemo shi. Ikon Allah, ban gan shi ba. Wannan shine yadda muke son mu yi dashboard ɗinmu. Haka muke son za mu yi dashboard ɗinmu. A ƙarshe in mun gama abin da za mu yi. Amma kafin mu kai ga wannan yin wannan, muna buƙatar duka mu yi sauran pejikan namu wanda zai ba mu dama mu yi adding ɗin pages, mu yi waye-waye da sauransu. Haka yanzu waɗannan teburan namu su ne waɗanda za mu ma forms. So haka za mu fara da table ɗinmu da zai ba mu dama mu yi abin da ya shafi adding ɗin new category ba tare da mun taɓa komai ba. Ba tare da mun taɓa wani abu ba, za mu shiga cikin create, mu ce form design, za mu shiga cikin add existing field, za mu taɓa wannan. To yanzu farko muna da detail. Ƙarƙashin detail ɗin nan za mu iya yin a lot of abubuwa. Misali, kamar yanzu mu sa ma form ɗinmu background. Nan na taɓa detail ɗin da na taɓa detail ɗin nan, sai na zo na taɓa nan gurin. Za ka zaɓi duk irin background ɗin da kake so wanda ya maka. Let's say, for example, a ce wannan. To yanzu idan muka zo muka ce mu viewing ɗin form ɗin, kun ga form ɗinmu ya koma wannan color ɗin. Za ka iya sa ma kowane irin, za ka iya sa mai kowane irin background. Sai ka taɓa shi, ba dan za ka taɓa ba, za ka taɓa jikin nan gurin ne, sai ka zo nan gurin ka taɓa. Ƙarƙashin shi za ga akwai more color, za ka iya ban standard color, za ka iya zaɓen kowane irin color kake so ka iya sawa. Za mu bar shi a white ɗin da yake. So da haka yanzu za mu koma cikin design, form design, za mu shi add existing. Muna son mu sa wannan table ne, so da haka za mu zo mu yi clicking ɗin wannan, mu jawo shi, mu kama wannan, mu ja shi, mu kama wannan, mu ja shi, mu kama wannan, mu ja shi. Shine kawai abin da za mu zo yi. In mun ga dama za mu haɗa su, da haka za mu shirya shi yadda muke so. Bari mu sa shi haka. Yanda nan aka sa ID, za ka iya double clicking ka canza shi. Label ake canza, ba a taɓa wanda ke cikin nan gurin.
Label ake canza. Misali, kawai mu ce ID kawai a nan gurin, nan mu ce name, description nan mu ce date created, date created. Wannan ya ishe. So da haka dole muna buƙatan mu san wani form ne muka buɗe yanzu ko? Muna buƙatan mu san wannan wani form ne. Muna buƙatar mu san cewa wannan form ɗin category ne. Za mu shiga nan gurin, mu ɗauko nan gurin, mu ce category form. Za mu shiga cikin nan gurin, mu ƙara mai girma, mu sa shi bold, bari mu sa shi Roboto. Su ma duka wannan rubutun bari mu mai da su Roboto. Mu mai da su rubutun black. Wannan ƙara mai girma. Sai in sa shi tsakiya. Zan iya shiga cikin format ko arrangement format, in shiga cikin soke. Za ga shi mun riga mun yi wannan form ɗin. Za mu iya canza wannan color ɗin ya koma ja. Saboda haka muna da dama da za mu sassa navigation buttons ɗin, saboda ba ma son lokacin da muka zo za mu ce mai form category ko. Ba mu san idan mun zo mun ce za mu ga form ɗin nan, mu ga waɗannan navigation, mu ga waɗannan. Muna son mu cire komai, muna son mu cire komai ya zama yana zaman kanshi. So da haka za mu koma cikin nan, wannan mu ja shi haka. Ha, so da haka za mu shiga cikin button. Farko muna buƙatar button ɗin da zai ba mu dama mu sa sabon record. Mu clicking ɗin shi a nan gurin, mu ce record operation, record operation, sai mu amfani da add record, sai mu ce next. Ba za mu yi amfani da rubutu ba, ko mu bar shi da wannan alamar sign ɗin nan. Mu ce next, sai mu bar shi btn add category, mu ce finish. Ga abin da kawai muka saka. So haka muna da control na farko, control na biyu, muna da next, go to next record. Wannan go to next record shi za mu saka ɓangaren record. Kun ga ɗazu mun shiga cikin record operation ne muka ce add. Yanzu record navigation, navigation muke buƙata, za mu ce next, sai mu ce next. Shi ma mu bar shi da wannan, mu ce btn next category. Ina sa category ɗin nan saboda in gane na wani gida ne button ɗin, wani gida ne button ɗin category ne. In ce finish, shi ma in ɗauko shi in ajiye shi a nan, ba matsala. Zan ƙara shiga cikin button, in ce next, in sake ajiye shi ma, in ce mai ina son last record, last record wanda zai kai mu last record. In ce next, shi ma mu ce btn last category, mu ce finish. To yanzu sai mu koma wanda zai koma nan previous.
Previous btn previous category. Shi ma za mu ƙara sa wani button ɗin, shi kuma mu ce first record, btn first So da haka yanzu gashi nan za mu iya ajiye su. Zan yi highlighting ɗinsu dukansu, na tattara su, sai in shiga cikin arrangement. In na shiga cikin arrangement, zan shiga ɓangaren distribution, sai in ce ina son a increasing ɗinsu. Kun ga abin da na taɓa, a increasing ɗinsu horizontally, tsawon su, girman su yayi. Sai in ce ina son kuma in shiga alignment, sai in ce ina son a tsayar mun su da su a top. Kun ga abin da na yi, dukansu sun tsaya sama daidai, sannan gap gap ɗin da ke tsakanin su yayi. Sai ka yi highlighting, sannan ka shiga cikin arrangement, sannan ka shiga cikin size and spacing. Sai na taɓa wannan da nake sanya raba mun su increase horizontally, sai kuma na shiga cikin wannan, sai na ce ina son ya samun su a top. Wannan shi ne. So yanzu idan na yi saving ɗin wannan, na zo na ce ina son in ga form ɗina, yanzu ga yanda yake. Saboda haka yanzu in mun taɓa wannan zai je mana next, in mun dawo wannan ya zo mana farko, in mun zo wannan ya zo mana na ƙarshe, in mun zo wannan zai koma na baya. In mun ce new, kun ga ya sama new record. Yanzu muna da form ɗin mu lafiya lau, ba mu da matsala, ba mu da matsala ko misƙala zarratin. Mun riga mun gama da wannan form ɗin. To yanzu za mu zo mu ce ba ma son wannan, ba ma son wannan, za mu ce ba ma son wannan, ba ma son wannan record selector ɗin nan, ba ma son shi, yana da matuƙar amfani. To da haka za mu zo mu yi clicking ɗin nan, mu zo mu shiga cikin form, ka taɓa nan gurin, ka ce kana son form. To yanzu za mu ce format, wurin record selector, ga shi nan record selector, mu ce no. Navigation, mu ce no. Akwai scroll bar, mu ce mai neither. Box control, mu ce no. Sai close button, shi ma ba ma san shi. So da haka yanzu tunda mun ce mun cire su close button, mun cire komai da komai, yanzu abin da za mu yi a nan gurin, za mu saka button ɗin da in mun yi clicking ɗin shi zai mai da mu wurin login page. Da mun yi clicking ɗin nan gurin zai mai da mu login page. So da haka za mu yi clicking ɗin nan gurin, za mu yi clicking ɗin cikin control ɗin, sai mu taɓa wannan, mu zo mu ajiye shi a nan. Za mu zo mu ce form operation, mu ce close form. Mun ce close form, gashi, mu ce next, sai mu ce btn close category, sai mu ce finish. To yanzu wannan matsalan shi, abin da zai mana, matsalan wannan abin da zai mana shine zai dinga kulle mana form din ne kawai. Zai in mun taba shi ya kulle mana form din. To abin da muke so, in ya kulle form din, ya buɗe mana kuma login page. Abin da muke so kenan yi mana. Ina fatan mun gane. So da haka yanzu za mu koma cikin shi, right clicking, shi muna sai ba mu shi a design view. Idan mun taba shi, za mu dawo inda aka ce event, ga inda ya embedding din macros din nashi. Za mu yi clicking nan gurin, ka gani close form. Sai mu zo mu ce a nan ƙasa, sai mu ce open form. Wani form muke son ya buɗe mana? Sai mu zo mu taɓa wannan, mu ce login form muke so ya buɗe mana. Ya buɗe mana shi a matsayin modal, normal window, a ya buɗe mana shi a matsayin modal ko dialog. Eh, ya buɗe mana shi a matsayin dialog. Mun ce open form kawai, na ce wannan. Kun ga asalin abin da aka sa mai, wanda aka sa mai a nan gurin, an ce close window kawai, aka ce mai close window. Yanzu mun ƙara mai da open form, sai mu ce, sai ya ce mana sai mu ce me na yi? Na taɓa shi button ɗin ne.
Da na taɓa button ɗin, sai na taɓa data a event. Da na taɓa event, sai na shiga cikin on click. In an yi clicking, me ake so a yi? Sai na buɗe nan gurin. Da na buɗe, sai na zo ƙasa nan gurin da ya ce min add, sai na ce ga abin da nake so yi min, ko ba haka ba ne? To abin da zaka ce kenan. Sai mu ce close. Yanzu idan mun yi saving ɗin shi, idan mun yi preview ɗin shi, idan muka yi, kun gani me ya faru? Ya kulle shi, sannan ya buɗe mana mene? Ya buɗe mana login form. Haka za ka ƙara in kana son form ya kaza, ya kaza, ya kaza. So haka yanzu gyaran naku ɗin can da kuka yi a nan gurin, za ku je ku ƙara wanda in suka yi nasu bai kulle, sai dai ya buɗe. In kun yi kuskure a gurin sa, in kun yi kuskure ne a gurin sa shi close ɗin, sai ku gyara. Wannan kuma ya exiting, wannan ya closing. So da haka yanzu mun gama da abin da ya shafi form ɗin category. Yanzu next shine form ɗin customers. Za mu zo mu form ɗin customers. Haka duk za mu yi su. Za mu shiga mu ce create, mu ce form design, mu shiga cikin add extable, sai mu zo mu ce muna son customer. Shi ma mu jawo customer ID, mu jawo customer name, mu jawo phone number, mu jawo email address, mu jawo state, mu jawo local government, mu jawo address, mu jawo date created. To wannan akwai ɗan gyare-gyaren da za mu yi. Farko dai sai mun fara shigar da label ɗinmu. Mun shigo da label, mun ce customer form, mun yi highlighting duka rubutun da ke ciki. Mu shiga home, mu ce muna son shi ya koma roboto. Mu ce muna son shi duka su zama baƙi. Wannan mu ƙara mai girma. Wancan nawa muka sa mai? 20. Muka sa shi tsakiya, muka canza shi ya koma ja. So duk haka za mu yi kowanne saboda a samu consistency. Zan iya haka in yi highlighting duka waɗannan. Kun ga su kaɗai ne highlighting ko? In shiga arrangement ɗina, in shiga nan gurin, in ce to left. Kun ga duka an dawo mun su nan gurin. Waɗannan su ma in yi highlighting, su kuma in ce musu su ma to left.
Masha Allah. Wannan shine yanda za mu yi form ɗin nan. To amma shi matsalan form ɗin states ɗin nan, form ɗin customer ɗin nan, akwai abubuwan da muke buƙata mu dinga filtering according to yanda in mutum ya zaɓi, according to in ya zaɓi states a samu local government. Yanzu za mu yi saving ɗin wannan form ɗin, mu saving ɗin shi, ba shi suna form customer ko. Kar ku manta, ba wani table ɗin da na buɗe. Ba a buɗe table a form. Ku gane wannan abu, ba ka buɗe table kai form. Kana yin form ne in table na kulle. Tunda na fara ba na buɗe table ɗin nan ba ko? Saboda in kai ce form na buɗe, table na buɗe, za ka yi form ɗin shi, za ka samu matsala. Akwai abubuwan da ba zai iya maka ba. Yanzu idan muka yi muka preview ɗin table ɗin form ɗin nan, za mu ga shi. Idan mun ce muna buƙatar new record, muka ce muna son states, misali kamar mu ce Kaduna, to ya kamata nan gurin ya bamu local government ɗin Kaduna ne kawai. Shine sabon abin da zamu yi, shine sabo akan abin da zamu yi. To yanzu ya zamu yi? Zamu cikin design ne. Ya gaya mana cewa dole sai mun saka information, saboda haka za mu taɓa minus, za mu taɓa escape. Yanzu wancan number 5 ɗin nan can da ta fito ba mu shigar da record ɗinta ba, yayin ta lalace, ba za mu ƙara samun kuma number 5 a cikin shi ba. Dan ya yi attempted ɗin saka record ɗin 5, ya ce record ɗin 5 ɗin ba zai shiga ba, saboda akwai fields ɗin da ba mu yi ba. Saboda haka yanzu mun tashi za mu sake sa wannan new a nan gurin. New record zai ba mu 6 ne. Bari mu closing ɗin shi. Mu koma customer ko mu ce muna son shi design mu. Haka yanzu ba mu da matsala. Yanzu wannan table ɗin nan namu, table ɗin nan namu na state, wannan combo box ɗin nan namu na state, shi ne za mu fara taɓawa. Sai mu taɓa properties ɗin nan, sai mu zo wurin da aka sa data. In ka zo cikin data ɗin nan, za ka ga ya gaya maka cewa yana amfani da source control. Me yake nufi da wannan source control ɗin nan? Abin da yake nufi da source control ɗin nan shine in an ɗauko abu daga ina zai ɗauko? Zai ɗauko shi daga table, daga state ne. In an saka sabon abu, daga ina zai ɗauko shi? Daga state ne. So da haka yanzu za mu ce sai mu je row source nan za mu taɓa. Idan mun taɓa, ya ba mu table ɗin state, ya ba mu table ɗin state, ya ba mu. So da haka ba mu da matsala a wannan gidan, ya ba mu information ɗin da muke so. So da haka yanzu za mu ce close. Amma mun zo mun taɓa local government ɗin nan, za mu ga ya ba mu table ɗin local government ne. In mun taɓa shi ma nan gurin, za mu ga ya ba mu table ɗin local government, amma matsalar shine list ɗin local government gaba ɗaya ya ba mu. Yanzu abin za mu ce mai, za mu ce mai kar ka ba mu list ɗin local government gaba ɗaya, ka ba mu list ɗin local government wanda ya zama daidai da abin da aka zaɓa a state. Abin da muke so kenan. So da haka yanzu bari mu gani. Sai mu zo nan inda aka ce state, aka ce local government. Kun ga akwai state IDFK ko? Kun ga state IDFK? To mu shigo da shi, mu shigo da shi. Da ai ba baya ciki ko? Mu shigo da shi. Sai mu zo gurin criteria ɗin nan, sai mu zo mu taɓa builder. Idan mun taɓa builder, sai mu zo mu ce muna son form, muna son wannan database ɗin nan namu. Sai mu zo mu ce muna son form, sai mu ce muna son form ɗin da yake buɗe. Ba shi ba ne wannan na customer? Form ɗin da yake buɗe gashi nan na customer. To a nan sai mu ce mai muna son abin da ya ga an zaɓa a state, shi muke son ya mana filtering ɗin shi. Abin da aka zaɓa a state shi muke son a yi filtering ɗin shi. Wannan kawai za mu zo mu taɓa, mu double clicking. Kun ga abin da ya ce mana. In ce OK.
Sai in ce close. Ba zan taɓa wannan save as ɗin nan ba. In ka ce save as ɗin nan, zai ajiye maka query ne. Wannan close kawai zaka ce mai, zai ce maka ya kayi wani ƙari, ya taɓa ya gyara maka, sai ka ce eh. To yanzu idan mun zo mun yi saving, mun run shi, in mun taɓa nan gurin, mun taɓa nan Kaduna, bari mu taɓa new table, mu ce muna son Kaduna. Kun gani, local government ɗin na bamu na Kaduna. Yanzu idan muka zo muka ce muna son Kano, bai ba mu local government ɗin Kano ba, ya ba mu local government ɗin Kaduna ne. Me yasa? Saboda muna buƙatan kuma mu ce mai in ya ga an canza abu, ya refreshing ɗin shi, ya requerying ɗin abu. Muna son ya dinga requerying ɗin shi in ya ga an yi updating ɗin shi. Saboda haka yanzu wannan shi ma za mu ce ba masu, za mu yi right clicking, sai mu ce ba mu shi design view. Yanzu wannan za mu clicking shi, state ɗin nan za mu yi clicking. In muka yi clicking, sai mu zo inda aka ce event ɗin nan, za mu zo mu ce after update, after update, after update. Sai in zo in taɓa nan gurin, sai in yi clicking ɗin nan, sai mu ce muna son macro builder na. Sai mu ce macro builder, sai in ce requery, requery. Me nake son ya min requery? Ina son ya min requery ɗin form ɗin wannan ɗin shi, ya min requery ɗin shi gidan local government. Amma kafin ce requery ɗin nan, bari in yi closing shi, saboda mun manta da abu ɗaya. Za mu taɓa wannan mu ga wane suna yake amfani da shi. Sunan shi LGA, sunan shi LGA, sunan shi LGA. So haka wannan sunan shi LGA. So haka za mu koma gurin state ɗin, za mu taɓa, sai mu koma gurin event, sai mu ce after update. Za mu ce after update, mu ce macro builder. Za mu ce OK, sai mu zo mu ce requery, sai mu ce LGA. Kun gani, gashi ya fito. Kaga ya gaya mana combo box ne za a yi requerying ɗin shi. Sai mu ce close, sai mu ce save. Mu koma ciki. Yanzu gashi ya bamu local government ɗin Kaduna. Inda zan zo in canza nan gurin in ce Kano nake, in na buɗe nan gurin, a ya kamata a ce ya canza. Ok. In na zaɓi state, misali in ce Kano, kun ga yanzu ya canza. In na buɗe nan gurin, gashi duka ya zaɓi mun state ina. In na zo nan gurin na ce new record, na zaɓi misali kamar in ce Katsina. Idan mun buɗe nan gurin, gashi ya zaɓan mana local government gaba ɗaya na Katsina. Bari mu escaping ɗin shi. Ya muka yi? Yanda muka yi shine mun zo mun taɓa wannan state, na nuna mana cewa za mu ga a cikin data ɗin shi Ya ce ya ɗauko information ɗin daga table ɗin state ne. Muna da table ɗin state, muna da table ɗin state, daga nan ya ɗauko. Sai muka zo muka ce kuma muna da table ɗin local government. Sai muka zo muka taɓa local government ɗin nan. Da muka taɓa local government ɗin nan, da muka taɓa local government ɗin nan, shine sai muka zo muka taɓa nan. Da babu wannan state ID ɗin nan, FK ɗin nan babu shi, sai muka yi adding ɗin shi. Da muka yi adding ɗin shi, sai muka zo nan gurin da aka saka waya ɗin nan, wurin criteria ɗin nan, sai muka zo muka taɓa builder. Da muka taɓa builder, sai muka zo muka ce bari mu buɗe form ɗinmu. Muka ce bari mu buɗe wanda yake buɗe, shine customer form. Sai muka shigo da wannan. Da muka yi double click ɗin shi, sai kirkirar mana form customer state. Sai muka ce okay. Wannan shine abin da muka yi. Muka ce ba a saving in an yi haka, sai dai close, ka ce save, ya maka saving. Sai muka ce to matsalar kuma da za a samu shine idan ka ce ka bar shi a haka, to duk gidan da ka fara zaɓa, duk state ɗin da ka zaɓa, zai fito maka da local government ɗinsu. In ka sake zaɓen wani state, ba zai kuma fito maka da local government ɗin state ɗin da ka sake zaɓa ba. Dole sai ka je ka faɗa mai cewa ina son duk sanda na canza abu kaza da ke cikin can gidan can, ina son a yi min repairing ɗin can gidan. Shine abin da muka yi. Shine muka je muka zo cikin, muka taɓa states ɗin, sai muka zo gurin event, sai muka zo after update, tunda in an yi clicking zai updating. After update, sai muka taɓa nan gurin, sai muka rubuta requery. Da ya fito mana, sai muka ce mai ga abin da muke son a yi requerying, a sake requerying ɗin gidan local government. Shine dalilin sa yanzu in mun saka form ɗin mu zai yi. So haka yanzu mun riga mun gama da wannan form ɗin. Me ya rage mana? Sai mu yi navigation buttons ɗin mu, mu shiga cikin form control, mu saka, bari mu fara sa na saman nan, wanda za mu ce mai form operation, mu ce mai close form, btn close customer, in ce finish. Kun tuna da muka taɓa shi, muka shiga cikin event, muka taɓa, sai muka ce muna son ya bamu open form ko don ya buɗe mana form ɗin wane. Nan muka zo sai muka sa open form, sai muka ce muna son ya bamu form ɗin login, sai window normal, sai muka ce mai a'a, ya bamu shi a dialog, sai closing, muka ce save. Mun gama da wannan. Sai waɗannan guda huɗun nan na ƙasa. Za mu shiga record, mu ce add record, btn add customer, add customer. Record operation, first record, finish. So finish. Adding another.
Btn last. Previous ne ba sama? Wannan zai zo ƙarshe. Za mu shiga cikin arrangement. A'a. Shi kenan. Saboda haka za mu shiga cikin form. Mu shiga form. Mu shiga gurin navigation controller. Mu ce ba ma so button, ba mu so, ba mu so, ba ma so, shi ma, shi ma ba ma so. Mu saving ɗin shi. Yanzu idan muka buɗe, ga shi nan. Saboda haka muna buƙatar mu ƙara ma waɗansu gidaje girma. Yanzu misali kamar wannan mu ƙara mai girma. Ba su saitu ba, bari mu shiga arrangement. Oh. Masha Allah. Mu saving ɗin shi. Ba mu da matsala shi ma da wannan. Mun riga mun gama da shi. In muka ce new, zai ba mu sabon record. In muka ce close, ya kulle shi, ya buɗe mana. Ya buɗe mana mene? Ya buɗe mana wannan. In muka ce close, ya kulle mana shi. Yanzu next muna da expense, muna da payment. Bari mu sake koma ɓangaren user domin shine zai ba mu dama mu sake yin exactly abin da muka table ɗin user shine yake da abubuwan da duk yake muke da shi. So da haka za mu zo mu ce muna son mu creating ɗin form, blank form, mu adding ɗin existing table, mu ce muna son user. A ba user ba ne, akwai wanne ne yake da state da local government? Gashi nan supplier ne. Bari in kama shi har zuwa kama, in shigo da shi, in shigo da shi. Contact person, phone number ɗin shi, email address, state, local government. So this time around, Bari mu sake yi exactly yadda muka so. Da haka bari mu koma cikin form ɗina na category, ce design, in ɗauko wannan, in ɗauko wannan, in ɗauko waɗannan, in yi copying ɗinsu, in zo nan gidan in yi pasting. Saukar da sunan ƙasa. Kama wannan in dawo da shi nan. In yi saving ɗin form ɗina, kira shi da suna form supplier. Suppliers ne, ba komai. Bari in duba shi in gani abubuwan da na sa sun yi. Next. Last record. Ok, record ɗaya ne a ciki ko? Ba matsala, ba mu da matsala a cikin shi komai. In muka yi clicking ɗin wannan, gashi ya kulle shi, ya buɗe mana wannan form ɗin. Kenan button ɗinmu ba sa buƙatan sai mun dinga sake maimaita, tunda mun riga mun yi button, ba mu buƙatan sai mun sake maimaita button ɗinmu. Mu shiga na suppliers ɗin mu gyara. To me ya kawo mu nan gurin? Abin da ya kawo mu nan gurin, muna son ne idan mun zaɓi state, local government ya canza. Abin da ya kawo mu nan gurin kenan, gyaran da muke so za mu sake yi kenan, don mu sake yi shi. Farko na gaya mana cewa za mu zo mu taɓa local government, za mu taɓa. Mu koma cikin sheet properties ɗin shi. Local government za mu taɓa. Yana da kyau mu san sunan shi. Kaga sunan shi LGA mene? IDFK. Mu koma cikin data ɗinmu. Gashi ya mana amfani da table ɗin control ɗinmu, ya mana amfani da wannan. Za mu zo mu taɓa nan gurin. Idan mun taɓa, za mu ga local government table ya ɗauko mana. So da a yanzu a nan gurin sai mu zo mu ƙara state ID FK. So da yanzu gashi mun riga mun zaɓi, mun shigo da local government ID FK ko? Mun shigo da local government. A state za mu shigo da state ID FK ne. State ID FK za mu shigo shi. Sai mu zo mu taɓa nan gurin, sai mu zo mu taɓa builder, sai mu zo mu duba form ɗinmu da yake buɗe. Kun ga form ɗin suppliers ɗinmu ne a buɗe. Sai mu taɓa shi, mu taɓa form ɗinmu, sai mu taɓa shi. Idan mun taɓa, kun ga state ID FK ne a cikin sunan wannan form ɗin. A cikin wancan sunan state ID state ko, amma a wannan sunan state ID FK. Sai mu zo mu taɓa shi, sai mu ce OK. Sai na gaya muku ba a saving a wannan page. Ku lura da kyau, za ku ga ya sa muku save as. Kar ku taɓa wannan save ɗin, sai ku ce close, sai ku ce save. To sai mu dawo, muna dai kallon sunan shi LGA IDFK. Sai mu zo mu taɓa wannan. Mun taɓa shi, sai mu dawo cikin event, Wanne muka taɓa na state ko? Sai mu zo mu ce after update, sai mu taɓa wannan, sai mu ce micro builder, sai mu ce requery, sai mu ce LGA IDFK, shi muke so a yi. Zai ce close, mu ce save. Shine kawai abin da muka yi ɗazu ɗin nan muka yi, muka samu zai dinga mana filtering. Saboda haka yanzu idan mun zo mun taɓa wannan, mun taɓa state ɗin Kano, ka gani zai bamu. In mun taɓa Sokoto, zai bamu local government ɗin Sokoto. In mun taɓa Taraba, ba mu da local government. In mun taɓa Zamfara, ba mu da local government. In mun taɓa Borno, shi ba mu da local government. In muka taɓa Jigawa, kun ga muna Dutse da Ringim da sauransu. Saboda haka bari in koma Kaduna na in zaɓi local government ɗin Kaduna State. In zaɓi local government ɗin Kaduna State. So in muna son mu sa sabon record, za mu taɓa haka, mu ce sabon record, mu ce company name MDC, contact person Abubakar Ibrahim, phone number 080 080 123 456 78, sai email abubakar@ibrahim.com, address 35 Kagoma Road, Unguwar Sanusi, Sanusi, Kaduna. Za mu zaɓi state. Za mu zo mu zaɓi state, misali mu ce Katsina, mu ce Kankiya. In mun ce next, yanzu kun ga muna da record guda uku. Record ɗinmu na farko, na biyu Abubakar, record ɗinmu na farko Salisu, record ɗinmu na biyu shine wannan. In mun ce yanzu ba mu da wannan duka forms ɗinmu, duka sauran forms ɗinmu haka za mu yi su. So yanzu bari mu yi editing ɗin information ɗin da suke ciki. Mai instead of category sai mu ce suppliers ko? Suppliers form. Nan mu gyara shi ya koma ID. Mu ce company name, contact person, ƙara musu girma. Ƙara musu girma. Phone number da email address shi ma mu ƙara mai girma. Wurin state ID mu canza sunan ya koma state, mu cire IDFK, LGA, mu sa shi capital letter. Mu kama wannan, matsa da shi. Mu zo mu rage shi. Wannan shine abin da za mu yi saving. Wannan shine nuna mana yadda za mu yi duka sauran form ɗin. Duka sauran form ɗin, yadda muka yi form ɗinmu na farko da form ɗinmu na biyu, duka haka za mu yi su. Saboda haka ko da an ga mun ƙarasa form ɗin, ba wani abin da muka yi sabo a cikin shi. Dama abin da kawai muke da su kenan a cikin shi. Sai a darasinmu na gaba insha Allah.